إذا فتحت لنا بلد أقمنا حدود الله وانقشع الضباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah jikan musulmi, Allah sa sun huta. Jama'a, yau saƙon yau shine duk wani matashi ya tsaya tambaye kansa, wai a haka za a ci gaba da kullum kullum haka za a ci gaba? Tun 1992 yaƙin Zangon Kataf, Kafanchan, Zonkwa, Kaduna, Barkin Ladi, Jos, duk bayan shekara 2 mutanen sai sun kama hanya. Duk shekara 2 da ƙyar idan baka ji an tare wa'incan da suke zuwa kudu ba, a kama su, a ƙona motocin nasu, a kashe na kashewa. Sai dai wannan tsinannin 'yan demokuraɗiyya da wannan sarakunan da wayannan shaidanu bayin malaman, sai dai a fito ya ce Allah wadai da mu kanmu talakawa marasu zuciya, sai dai a fito a ita ihu. Shi sa ba mu to mu ihu ba, ba za mu yi ba, za mu yi da na ga wasu yara suna ta yi aikin banza kake yi. Kawai tambayar da za mu maka shi kenan, haka za a ci gaba? Shi kenan kullum haka za mu ci gaba? To jama'a, mu ba ma yaƙin ƙabilanci ne, kuma mu ba ma yaƙin jahiliya. Mu jihadi muke yi, kuma jihadi za mu yi. Sai haka ba komai, ba komai, su ci gaba, ci gaba da wulaƙanta addini, a zagi manzon Allah, a yaga Alkur'ani, a wulaƙanta Alkur'ani, kuma kana zaune da sunan kai masoyin manzon Allah ne, da sunan kai musulmi ne. Kana zaune. Shi yasa jama'a, maganar gaskiya, idan ba ku ci wannan rigan iskancin ba, rigan Izala da wacce rigan ɗarika da wata rigan salafiya, kun cire kun shigo addinin Musulunci, kun dawo rigan Musulunci, kun dawo ƙarshe tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kaskanci da wulakanci yanzu kuka fara gani. Idan ba ku ba addinin waɗannan mutanen kun da addinin Musulunci ba, ku bar sun je sun addinin su ba. Babu inda ya ce a shiga addinin kafirci wai a gyara, babu shi. Babu inda za ka zo ka ce wai kafirci shi zai kawo mutane zaman lafiya. Domin yanzu na maka jahilcin wa'annan shaidanin malaman karnukan wa'annan demokradiyya, ba su san addini ba. In ba rashin asalin addini da jahilci sakarci ba, ka ce wai shirka ita da kawo mutane zaman lafiya. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani, shirka za ta kawo mutane zaman lafiya. Sai ka ji tafiya jahilcin malami, wai sai ɗauko wai a hafu da raini, wai cutarwan guda biyu wanne tafi dama, wai da a shirka da a kashe mu wanne ya kamata mu, wai gwara mu je gwara mu shirka da a kashe mu. Ga shi ta yin shirkan ba tsira ba, ba jahilci ba. Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa mana cewa wanda su fi samun aminci a nan rayuwar duniya lahira. Allah ce, Allah ke gaya mana a cikin kisan Annabi Ibrahim: wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Annabi Ibrahim ke ce musu, ku mushrikai da inda ku ya kamata ya firgita. Allah ce tambaye su wa ya fi samun security, wa zai samu aminci a rayuwa tsakaninka da su. Allah ce ba su baka amsa ba, ba su sani ba. Allah ce ya gaya musu wanda suka yi tauhidi ba su cuɗa da zalunci ba. Allah ce su ne za su samu zaman lafiya, su za su samu kwanciyar hankali. Amma wasu in iskar shaidanu wasu fito su ce maka wai ka je kai shirka, wai a nan za ka samu kwanciyar hankali, a nan za ka samu ɗaukaka. La haula wala quwwata illa billah. Kuma sun ce daga wai su ne malamai. Dabbanci kawai. Kuma wannan sai can ko shi ya san addinin Musulunci. Allah ya ce kar a yi, in muka yi babu tsaro, ga yunwa, ga talauci, ga bala'i. Shi kuma malamin ko ya yi istinbadi ko ya yi ijtihadi wa ya gane a shiga kafircin a nan za a kawo gyara. Shekara 30 da nawa? Shekara 33 a zage annabinku, a yaga Kur'aninku, a kama ku a yanka. Na khafu da raini yake? Dan me ku shiga addinin kafirci? Ba sai da kar a kashe ku ba ne, ba sai da a bar ku zauna zaman lafiya ba ne, an bar ku zauna zaman lafiya. Kullum sai an kashe, kullum sai an kashe.
Wani ɗan iska nake ji yana cewa wai ai abin da muke faɗa gaskiya ne, amma shi na jira ne sai ya je ga bakin manyan malamai. Za ka mutu a mushriki kuwa. Wannan bayin malaman wajen shekaru 30 ba malamin da ya daga kai a ƙasar nan. Za ka mutu in kana jiran wa'annan bayin yan demokuraɗiyya, wannan karnuka yan demokuraɗiyya, shaiɗanin malaman nan, su za su fito su gaya maka gaskiya, su fito su kawo maka addini. Za ka mutu mushriki kuwa. Ba abin da yake bata mai sai mutu ana magana wani ya ce wai ana zagin malamai. Ina malaman suke? Wayannan shaidanin masu halatta shirka, wayannan mabiya ɗagutu su ne malaman da aka taɓa su za ku zo ku cewa ana zagin malamai. Ina suke? Kuma san me malanta? Mutane suka halatta shirka, mutane suke bin ɗagutu, ina haɗa su da wani malinta? Saboda haka wallahi wallahi gwara fa ta duniya fa tana karewa. Wallahi matasa, ku ce wannan rigan iskancin da aka samu ku, kuna bautan wasu ƙungiyoyi, kuna bautan wasu ɗariku, wallahi ku dawo ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ita ce mafita. Ni ban zo ta cewa ba za a yi ba, abin da za a yi, ba abin da za a yi. Wannan ai shi da kar wajen na 50, ba abin da za a yi, ba abin da za a yi. Sai ba mu zo ma ba ta gama lokaci sai yi kaza kaza, ba abin da za a yi, ba abin da za a yi. Kullum hadisin nan muke ga muku, kullum sai mun karanta muku hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Umar. Manzo Allah ke cewa idza tabayatum bil ina, manzo Allah ya ce idan kowa ya koma kasuwa, wa kastum aznabal baqar, su kuma masu kiwo su koma kiwo, wa raditum bizar, masu luma su koma luma, wa taraktumul jihad. Manzo Allah ya ce idan ku so gaba jihadi, sallallahu alaikum dhullan, Allah ya samu ku kaskanci da wulakanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Manzo Allah ya ce wallahi Allah ba zai ɗauki kaskanci da wulakancin ba. Manzo Allah ya ce wallahi sai mun da addinin mu. Da malamin ka da manzo Allah wa fi gaskiya? Ku ba mu amsa. Da malamin ka da manzo Allah wa fi gaskiya? Har wani shedanin malam ya zo wai cewa wai a shiga. Da malamin ka da manzo Allah wa fi gaskiya? Yanzu kuke mu aje ayoyin Qur'ani, so kuke mu aje hadisan manzo Allah, mu bi malamin ka wanda bai kai ba. Matasa, malaman ku shekara 30 suna cikin kaskanci, talakawa shekara 30 suna cikin kaskanci, sarakuna shekara 30 suna cikin kaskanci, ba wanda ya ɗasa kai a cikinsu. Kuma wannan rayuwar kaskanci kuka zaɓa? Mu ba shi muka zaɓa ba, mu ba shi muka zaɓa ba. Kuma Kur'an da suka wulaƙanta, kasu damu, kasu damu. Yanzu da malaman sun tsaya sun karantar da addini, ba ke magana a wani kudu yanzu tun ba tuntuna an ci su da yaki ba, tuntuna an riga an mai da su musulmai. Na ba ke magana wani kudu, amma su koma da jima'i a masallatai da iskanci da rashin mutunci, suka koma karantarwa, suka bar addini, suka shiga addinin arna, wannan za su samu ɗaukaka. Da wallahi kuma Allah yana bala'in son mutanen arewa, yana son ku da rama. Shi yasa kullum sai Allah ya nuna muku ƙarya ne, a shiga a gyara nan ba za ta yi aiki ba, a shiga a gyara nan ba za ta yi aiki ba, don ku dawo ku san me ake ciki. Haka wannan shine. Mu dai za mu faɗa, an kun so ku yi dariya, kun so ku yi zagi, dariyan ku ya zama muku kuka nan gaba, zagin ku ya zama muku nadama. Mun riga mun saba. Mu dai mun gaya muku mu ba za mu yi na rayuwan ba. Kuma Allah ya kiyaye su ba ma faɗan ƙabilanci, mu jihadi za mu yi insha Allah. Sai aka Allah ya kiyaye na gaba.